Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Mama tana sauka a filin jirgi, gida ta nufa da sallama, ta shigo falon. Ai da gudu Iman da ke zaune ta tashi ta je ta rungume ta tana ihu kamar ba gobe. Ta ce, "Mama, sannu da zuwa, na yi kewarki sosai." Murmushi mama ta yi ta ce, "Ni ma na yi kewarki mai Iman." Kicin ta shiga ta ɗauko mata ruwa, daidai nan Rabi ta sako. Sannu da zuwa ta yi mata amma bata amsa mata ba. Rabi bata ƙara cewa komai ba, ta juya za ta tafi kicin, sai kuma Iman ta ce, "Anti Rabi, kin manta yau babu girki, za mu yi odar abinci ne." Rabi ta ce, "La, kin ga shaf na manta, to idan aka jima sai mu yi oda ko kuma mu je mu siyo, kin ga sai na ɗan gagari ko?" "Eh, hakan ma yayi, bari zuwa an jima sai mu je." Daga haka ta tafi ɗakin ta. Mama ta ce, "Yaushe kuka fara shiri da waccan abar?" Ta ce, "Mama, ai mun ɗan kwana biyu." "Lallai Iman, baki san ciwon kanki ba, kishiyar uwarki ai ba mutum bace, bare ma har kai wani shiri da ita." "To wallahi mama, ni kan ban ga aibin yin hakan ba." Tafi can sakaryar banza sakaryar wofi. Kin ga daɗin Amra ko? Na san inda tana nan yanzu da ta riƙa taya ni kishi. Daga haka ta fice zuwa ɗakin ta, har ta kai bakin ƙofar ɗakin ta ce, "Kira min ita a waya, ki ce da ita na dawo, ta zo ina neman ta." Ta haura sama. Ita kuwa Iman waya ta ɗauka ta kira Amra, bayan ta ɗaga ne ta ce, "Anta Amra, ina kwana?" "Lafiya lau ƙawar Hajiya Rabi." Fashewa da dariya Iman ta ce, "Haka ne kam, yanzu ma za mu fita unguwa da ita, zan kawo ta ki ganta." "Ke dan Allah rufa min asiri, kar ki sa na haɗu da dodo na kwana dare ina mafarki." Yanzu kuwa mama ta gama cewa ke ce mai taya ta kishi. "Mama ta dawo kenan?" "Eh, ta dawo. Ita ce ma ta ce na kira ki dan tana son ganin ki." "To idan Amir ya dawo zan faɗa masa sai in zo." Hira suka ɗan taɓa kafin suka yi sallama. Iman ta shiga ta watsa ruwa don zuwa siyan abinci ita da Rabi. Idan sun dawo kuma za ta kira Malika su ɗan tattauna kafin gobe ta je gidansu. Idris kam duk da san matarsa da yake cikin ransa ya ɗauki alƙawarin sai ta yi hankali, yadda ko gobe aka ce ta yi irin abin da ta aikata to ba za ta sake yi ba. Shi yasa ya riƙe wuta duk kuwa da halin da take ciki yana damunsa sosai shi ma. Kamar yadda maman Ahmad ta yi alƙawari tun bayan fitar Haisam daga gidanta ta kira ƙawarta. Bayan sun gaisa ne ta yi mata bayani akan bikin yaronta da ake shirin yi, kuma tana buƙatar lefe na gani na faɗa. Nan ta sanar da ita babu matsala, ta bata kwana 3 kawai komai zai haɗu. Kamar yadda ta faɗa kuwa bayan kwanaki 3 aka yi musu komai, akwati 12 cike da kaya na gani na faɗa 'yan alfarma. Wayar da ta ɗauka ta kira Haisam, bayan ya ɗaga ne ta ce, "Ɗan arziki, zo ka ga kayan aurenka an kawo." "To mama, ina ofis yanzu, idan na gama abin da nake yi zan shigo insha Allah." Wayar ya ajiye kafin ya ci gaba da abin da yake yi. Bayan ya gama ne kai tsaye ya nufi gidansu Ahmad ɗin da sallama a bakinsa. Bayan mama ta yi masa iso inda kayan suke. Sosai abin ya burge shi dan babu abin da ba a sanya ba a cikin wannan kaya, komai ya haɗu. Sai shirin kai kaya gidansu amarya. Nan suka gama magana suka tsaida ranar da za su kai kayan, dan yanzu bikin sauran sati 4. Amarya Malika sai rawar kai take yi, murna falranta domin ta matsu wannan rana ta zo wadda za ta ganta a gidan Haisam ɗinta. Shi kuwa Haisam ango kullum ruɗani da zulumi karuwa suke yi domin kullum cikin tsoro yake kar a je sama ta ji labarin yayi aure ta ce ba za ta zauna da kishiya ba. Shi kuwa ba zai iya sakin Malika ba ko don halaccin da Isa ya yi masa a rayuwa. Amra kam ta samo lagon Amir a yau, bayan ya dawo gidan ya shiga ban ɗaki yana wanka, ta je ta kashe wutar gidan gaba ɗaya kamar walƙiya ya ga wutar ɗakin ta ɗauke. Duk da kumfa a idonsa bai kai ga wankewa ba, Amra ta kunna wutar ɗakin, ya ɗauka wutar ce ta samu matsala, sai dai kuma wutar ta sake ɗaukewa. Da gudu ya fito daga ban ɗaki duk jikinsa abin sabulu ya nufo falo cikin duhun dare, amma kuma sai ya ji sautin kira yana tashi a falon. Da sauri ya juya zai koma ɗakinsa, sai dai sulɓin tiles ya ɗauke shi, ya zame ya faɗi tare da fasa ƙara, kansa ya bugu da ƙofar shiga ɗakin. Jin ihunsa ne Amra ta san haƙarta ya cimma ruwa, sai kawai ta kece da dariyar mugunta tare da kunna wutar gidan, sai ta nufo gurin Amir da sauri, ta yi kicin kicin da fuska ta ce, "Subhanallah, honi, me yake faruwa a nan?" Idan Amir tab da ƙwallar azaba kamar zai yi kuka ya ce, "Wallahi aljanu ne a gidan nan sun hana ni yin wanka." Dariyar ta kunshe ta ce, "Aljanu kuma? Ai da sai ka yi addu'a ko? Kin san sarai ban iya ba. To yanzu tashi ka je ka ƙarasa wankan, zan koya maka." Yunkurawa yayi zai tashi amma ya gaza tashi, sai ya fasa ƙara tare da cewa, "Dan Allah Amra ta yani in tashi." Kama shi ta yi tana kumshe dariyarta har ta kai shi kan gado. "Kira min doctor, wallahi ji nake kamar kafata ba a jikina take ba." Wayarsa ta ɗauka ta kira doctor, ya ce da ita gashi nan zuwa. Barin Amir ta yi a wajen ta nufi ɗakinta ta kuma fashewa da dariya. Duk da alamun dai ya ji ciwo a kafarsa amma bata ji tausayinsa ba ko kaɗan. Bayan wasu mintuna sai ga doctor ya zo, suka gaisa, ta yi masa jagora zuwa ɗakin Amir. Sosai ya duba shi kafin ya ce, Ya goce ne a ƙafarsa ta hagu. Ya rubuta abin da za a siyo a riƙa shafa masa, ya ce kafin sati ɗaya zai dawo ya ƙara duba jikin nasa. Godiya ta yi wa doctor ɗin sosai kafin ta je ta ce da Honey, ina kuɗi a siyo magani. Babu bakin magana, tsabar azabar da yake sha, da hannu ya yi mata nuni da inda kuɗin suke. Zuwa ta yi ta ɗauka, ta tafi kemis ta siyo magani, sannan ta biya supermarket ta siyo kayan maƙulashe. Bayan ta kawo masa maganin ya sha ne ya ce, Amar, ina jin yunwa. Wani kallon baka da wayo ta watsa masa kafin ta ce, ni kam yanzu barci nake ji, idan na tashi zan dafa maka. Daga haka ta bar ɗakin zuwa ɗakin ta, kayan maƙulashenta ta ci kafin ta kwanta bacci. Ta ma manta da wani Amir da ba shi da lafiya. Shi kuwa zama yayi yana jiran zuwan Amra, duk yunwa ta bi ta addabe shi. Kwana biyu Rabi ba ta da lafiya, gashi kuma Daddy ya yi tafiya. Yau tun safe bata fito daga cikin ɗakin ta ba saboda zazzaɓi mai zafi da ya rufe mata jiki. Iman ce jin shirin yayi yawa ta je ta duba ta, ta tarar da ita a kwance rufe da blanket, sai rawar ɗari take yi. Ta ce, subhanallah, Anti Rabi, lafiya kuwa? Da ƙyar ta ɗago ta ce, wallahi Iman, yau kwana biyu ina fama da zazzaɓi. To kin ga yanzu kawai abin ya ci ƙarfi na. Ikon Allah, gashi Daddy yayi tafiya. Tashi ki saka hijab ɗinki na kai ki asibiti. Daga haka ta tafi ta ɗauko mayafinta suka tafi hospital. Ƙarin ruwa aka yi mata sai kuma gwajin jini. Iman ta zauna zaman jiran result. Ta kira Daddy ta shaida masa Anti Rabi babu lafiya, suna asibiti. Bayan sun gama waya da wata nurse ta shigo ɗakin ɗauke da wata takarda. Murmushi akan fuskar ta ce, Hajiya, congratulations, kina ɗauke da juna biyu na wata ɗaya. Da sauri Rabi ta ɗago kai jin abin da nurse ɗin ta faɗa mata, sai kuma hawaye suka zubo mata. Ta karɓi takardar, ita kuma Iman waje ta fita, baƙin ciki falranta kamar ta haɗi zuciya ta mutu. Tsabar da yanta ke mata suya. Bayan an sallamo su gida suka dawo, Iman ko ruwa ta gaza haɗiya, tsabar yan take jin ranta na yi mata. Ita kuwa Rabi duk fargaba ta cika mata zuciya, domin a lokacin da ta yi ɓarin ciki likita ya sanar da ita cewar ba za ta ƙara haihuwa ba, idan kuwa hakan ta kasance to gaskiya cikin zai zama hatsari sosai. Zama ta yi jugum tana tunani, ga mutuwar uwa ga soyan nama, ta rasa abin da yake mata daɗi. Murna za ta yi da samun juna biyun koko za ta yi jimamin rayuwarta da za ta saka a haɗari? Tana cikin wannan tunanin ne barci ɓarawo ya nasarar yin awon gaba da ita. Iman na shiga ɗakin ta ta ɗauki wayarta ta kira Amra wadda bata iya tashi daga barci ba, ta ce, Anti Amra, mun shiga uku. Ke fa Iman baki da hankali, menene ya faru kike kiran mun shiga uku? Anti Rabi ciki ne da ita. Subhanallahi, uban wane ne ya faɗa miki wannan maganar? Babu wanda ya faɗa min, a gabana aka yi komai. Ni ce ma na kai ta asibiti Anti Amra. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai mun shiga uku kenan. Anti Amra, yanzu ya za mu yi? Kin san dai ba za mu bar wannan abin da ke cikin ta ya zo duniya ba. Gyaɗa kai Amra ta yi ta ce, kar ki bari maganar ta ɗaga miki hankali kin ji? To Anti Amra, ina jiran ki, don wallahi Anti Rabi ba za ta haifi cikin da ke jikinta a gidan nan ba. Daga haka suka kashe wayar. Ita kuwa mama da tun farkon maganar Iman take jinta, zamewa ta yi a jikin ƙofar ɗakin, take ta faɗa a wajen babu numfashi. Iman ce jin ƙarar faɗuwa ta yi waje da sauri don ganin abin da ke faruwa. Idonta ne ya yi tozali da mama a kwance babu alamar numfashi a jikinta. Ihu ta fasa tare da fashewa da kuka. Da sauri Rabi ta fito ta yi tozali da Iman na kuka. Mama kuwa babu alamar numfashi a jikinta ta ce, Subhanallah, Iman, me yake faruwa ne? Iman da kuka ya ci ƙarfinta ta ce, ni ma ban sani ba anti, yanzu na ji ƙarar abu shine na zo na tarar da ita cikin wannan halin. Ikon Allah, to ki daina kukan mana, mu kama ta mu saka ta a mota sai mu tafi asibiti da ita. Kama ta suka yi da ƙyar suka sauka ƙasa da ita. Da sauri mai gadi ya taimake su suka sanya ta a mota. Sai Rabi ta ce, Iman, ku tafi asibitin, bara na rufe gidan da sauran kayan wutan da suke kunne sai na same ku. Iman kan babu bakin magana, kuka kawai take yi. Haka ta fara driving, Allah ne kaɗai ya sauke su lafiya. Suna isa nas suka tare su da gadon da ake ɗaura mara lafiya, aka nufi emergency da ita. Awanni 2 likitoci suka shafe akan mama, amma a banza bata farfaɗo ba. Iman sai kuka take yi, gashi kuma bata fito da waya ba, bare kuma ta kira Amra. Ita kuwa Rabi har ta rufe gida sai kuma ta tuna da bata san asibitin da Iman ta tafi ba. Gata ita kuma dama bata san gari ba. Wayar Iman ta fara kira amma shiru. Iman bata ɗagawa saboda wayar tana cikin ɗaki. Napep ta ɗauka ta ce a kai ta asibiti mafi kusa, amma ba su je nan ba. Sosai ta sha yawo ta haƙura ta koma gida. Bayan dogon lokaci Iman ta zauna tare da zuba uban tagumi. Can sai ga doctor ya fito yana share gumi ya ce, ina ƴan uwan Salma? Da saurin Iman ta tashi ta nufi wajen doctor ta ce, gani, mahaifiyata ce. Okay, mu je office na yi miki bayani. Bin bayansa ta yi, bayan sun zauna ya ce, ta samu shock ne a zuciyarta. Ta so ta rasa rayuwarta amma sai Allah ya tsare ta. A halin yanzu ba ta cikin wani hatsari, sai dai fa bata farfado ba har yanzu. Subhanallah. Doctor, sai yaushe za ta farfado? Ban sani ba gaskiya, amma daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya farfadowa. Godiya ta yi masa kafin.
Ta bar ofis ɗin. Ɗakin da mama take ciki ta shiga, ta ga na'ura liƙe a jikinta. Hawaye ta share kafin ta fito, ta haɗu da wata nurse ta ce, "Baiwar Allah, don Allah ko zaki bani aron wayar ki, zan yi kira." Miƙa mata wayar ta yi, nambar ta ta kira. Aka yi sa'a lokacin da Rabi ta dawo cikin gidan, ta ɗauko wayar, ɗagawa ta yi tare da sallama. "Anti Rabi, don Allah ki ba da a kawo min wayata, zan biya kuɗin asibiti." "To Iman, kuna wani asibitin ne? Na yi ta neman ku ban same ku ba." Faɗa mata asibitin ta yi kafin suka yi sallama, ta ba nurse ɗin wayar ta tare da yi mata godiya. Rabi mai Napep ta tare duk da zazzaɓin da take ji, amma bata damu ba, haka ta nufi asibiti. Tana shiga ciki ta hango Iman a zaune ta yi tagumi. Da sauri ta ƙarasa wajenta ta ce, "Iman, ya jikin nata?" "Da sauƙi anti, amma bata farfaɗo ba." "Ikon Allah, har yanzu? To me doctor ya ce?" "Wai za ta iya farfaɗowa a kowane lokaci." "To Allah sarki, Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ba ni wayar na je na yi musu transfer ɗin kuɗin maganin." Karɓar wayar ta yi tare da barin wajen. Reception ta je ta biya duka kuɗin maganin kafin ta kira Daddy. Bayan ya ɗaga suka gaisa ta ce, "Daddy, mama babu lafiya, muna asibiti." "Subhanallah, menene ya faru da ita?" "Likita ya ce zuciyarta ce ta samu shock." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan yi booking ɗin jirgi zan taho insha Allah." "To Daddy, Allah ya tsare hanya." Daga haka ta kashe wayarta ta kira Amra ta sanar da ita kafin ta koma inda Anti Rabi take zaune ta zauna ita ma. Kanta ta ɗaura a kafaɗar Rabi tana hawaye. Anti Rabi jin saukar hawaye a kafaɗarta ta fara bubbuga bayan Iman alamar rarrashi ta ce, "Haba Iman, menene na kuka kuma? Jikinta zai yi sauƙi kuma za ta farfaɗo." "Anti, ba na so ta tafi ta bar ni." "Kai Iman, wani irin magana ne wannan? Babu inda za ta je ai, cuta ba mutuwa ba ce. Sai lokaci yayi za ta mutu. Za ta kasance cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Ki bar ɗaga hankalinki kin ji?" Kwalla ta share kafin ta ce, "Na gode sosai anti da kulawa." "Babu komai, ai yi wa kai ne. Bari na nemo miki wani abu ki saka a cikinki." Daga haka ta tashi tare da barin wajen. Waje ta fita ko za ta ga mai wani abu na siyarwa. A wannan rana aka kawo lefen Malika. Kaya ne na gani na faɗa, sosai take cikin farin ciki domin kuwa Haisam ɗinta ya zuba kuɗi. Sosai aka yi mata siyayya. Maman Ahmad sai son barka take yi a lokacin da ta haɗu da Malika, sosai take bin su da fatan alkhairi saboda an karrama su kamar yadda aka yi wa su malam. Sosai kayan Malika ya tafi da hankalin mutanen da suka zo wajen karɓar lefe. Kowa sai son barka yake ma ango da amarya. Ango Haisam kuwa duk baya wata murna. Yana jin wani abu a cikin ransa. Ahmad ne ya shiga ofis ɗin ya ce, "Ka ga angon Malika." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Kai Ahmad, har da zolaya kuma?" "Wace zolaya? Ai babu wata zolaya sai gaskiya. Ka ganka kuwa ango ka sha ƙamshi?" Shi dai Haisam bai ce komai ba sai girgiza kai da yayi ya ce, "Wai Haisam, me ke damun ka ne?" "Babu abin da ke damuna, wani abu ka gani?" Girgiza masa kai yayi ya ce, "Gani nake tamkar baka farin ciki da wannan auren." "Ina yi mana, ta yaya zan ki farin ciki?" "Haba Haisam, dan Allah ka cire tunanin wannan yarinyar Samha a cikin ranka, domin kuwa yanzu aure za ka yi." "To ai ni mijin mace huɗu ne, duk da haka za ka tsaya ka riƙa ba kanka wahala, kila ma ita da kake yi dan ita ta yi aurenta ta huta, ba ta ma tunaninka, amma kai ka tsaya kana ɓata wa kanka lokaci." Girgiza kai yayi dan tabbas ya san maganar Ahmad gaskiya ce. Kawai babu yadda ya iya, ya fawwala wa Allah al'amuransa ne. Idan Samha rabansa ce to Allah zai bashi ita, idan kuwa ba rabansa ba ce zai yi haƙuri ya zauna da zaɓin Allah. Bayan 'yan kawo lefe sun tafi, Malika duk murna ta ishe ta, ta shiga ɗaki ta kira wayar Iman, da sallama ta ɗaga ta ce, "Iman, tun safe nake kiran ki ba kya kusa, don Allah ina kika ajiye wayar ki ne?" Dan murmushi Iman ta yi domin sosai nasihar Anti Rabi ta shiga jikinta ta ce, "Sarauniya, ki yi haƙuri, bana kusa da wayar ne, me ke faruwa? An kawo kayan lefe na tun ɗazu, gashi kuma baki zo ba." Dafe goshinta ta yi shaf ta manta da maganar kawo lefen Malika, sai ta ce, "Don Allah Malika ki yi haƙuri, wallahi mama ce babu lafiya tun safe ina asibiti." "Subhanallah, kuna wani asibitin ne?" Nan ta faɗa mata ta ce, "Zan zo na duba ta da jiki, Allah ya kawo sauƙi." Da amin Iman ta amsa kafin suka kashe wayar. Malika ce ta sauka ƙasa, mamanta ta ce, "Wai Malika, ina Iman ne ban ganta a wajen kawo lefen nan ba?" "Wallahi mama yanzu muka gama waya da ita, mamansu ce babu lafiya suna asibiti." "Subhanallah, me ya samu Hajiya Salma? Allah mai iko. Ni ma ban sani ba, ina so dai na je na duba ta da jiki." "To kin ga yamma ta kawo kai, ki je ki shirya, ki bari na kira Isa sai ya sauke ki." Ɗaki ta koma ta shirya, sai ta kira Haisam a waya. Bayan sun gaisa ta ce, "Diya, dama maman ƙawata ce babu lafiya. Ina son na je na duba ta, shine na ce ko za ka kai ni?" Ya ce, "Ki yi haƙuri Malika, wallahi yanzu kin garni har yanzu ina ofis ban gama aiki ba." "To shikenan, sai an jima." Daga haka ta kashe wayar domin ba ƙaramin haushinsa ta ji ba. Ƙasa ta sauko ta sami Isa har ya shirya, asibitin suka nufa. Ko da suka isa reception ba su sha wahala ba, suka hangi Anti Iman da Rabi a zazzaune. Suna hira jefi-jefi. Ita kuwa Anti Rabi tana yin haka ne don Iman ta samu kwanciyar hankali.
Tunda har lokacin Amra bata iso ba. Zama Malika ta yi kusa da Iman tare da gaida Anti Rabi. Shi ma Isa gaishe da ita yayi tare da yi mata ya mai jiki. Ta amsa cikin sakin fuska. Iman ce ta gaishe shi, wanda tun shigowarsa wurin idonsa a kanta, dan bai taɓa haɗuwa da ita ba sai yau, saboda lokacin da suka ƙulla ƙawance yana gidan yari. Fita yayi zuwa inda yayi fakin ɗin motarsa, ita kuwa Iman ta ja Malika suka shiga dan ta ga jikin mama. Anti Rabi ganin Iman ta samu abokin hira sai ta fita domin ta zagaye ƙafarta. Sai da suka ɗan daɗe kafin suka yi musu sallama suka tafi daga asibitin. A hanya Isa yana son ya yi wa Malika maganar Iman, amma sai ya yi shiru da bakinsa. Har suka iso gida, ta yi masa godiya ta nufi ɗakinta. Ɗakin mamansu ya shiga da sallama, ta amsa tare da cewa har kun dawo? Gyaɗa mata kai yayi tare da zama a bakin gadon. Ta ce ya jikin Hajiya Salma? Da sauƙi, ban shiga ciki ba, sarauniya ce ta shiga. Allah ya bata lafiya, ni ma zan je na duba ta da jiki. Yauwa mama, dama kin san matar da bata da lafiya ne? Eh, ƙawata ce mana, a Dubai muka haɗu, to kuma sai aka yi katari Malika da Iman suna makaranta ɗaya, to shine ƙawancen nasu ya ƙara ƙarfi. Langwaɓe kansa ya ce, ni kuwa idan babu damuwa ina so na ce wani abu. Ina sauraron ka, menene? Wannan ƙawar Malikar, ya faɗa yana so saƙeya. Iman sunanta, ina son ta, idan har ba ta da wani tsayayye ina son na aure ta. Murmushi ta yi dan dama tun da ya shigo ɗakin ta san zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. Sai ta ce babu matsala, zan yi magana da Hajiya Salma idan ta samu sauƙi insha Allah, sai mu ji ko ba a yi mata miji ba. To na gode. Daga haka ya bar ɗakin zuwa nasa ɗakin da fatan samun Iman a cikin ransa, domin kallo ɗaya ya yi mata amma ta kwanta masa a rai. Waya ya ɗauka ya kira Haisam, bayan ya ɗauka ne ya ce brother albishiranka. Haisam da ke kwance ya tashi zaune tare da cewa gora brother, faɗa min me ke faruwa. Wallahi ɗan uwa na samu matar aure. Wai da gaske? Wallahi kuwa, har na yi wa mama magana ma. ‘Yar ƙawarta ce. Masha Allah ɗan uwa, Allah ya sanya alkhairi a gare ka, kuma Allah ya sa ta amince. Amin dai ɗan uwana. Yau kam ji nake yi kamar ba zan iya yin barci ba. Tab, har ka kamu da soyayya kenan? Ya ce kai dai ba za ka fahimta ba. Hira suka ci gaba da yi kafin Isa ya kashe wayar. Sai addu'a yake yi Allah ya sa ba a yi wa Iman miji ba. Amra sai da ta dafa abinci ta bawa Amir kafin ta ce da shi za ta je asibiti saboda mama babu lafiya. Idris ya kira ya zo ya zauna da shi, ita kuma ta ɗauki makullin motarsa sai asibiti. Ko da ta isa, Iman ce ta kwatanta mata ɗakin da suke, da sallama a bakinta ta shiga. Ta ajiye kayan abincin kafin ta ce wa Iman ya jikin mama. Iman ce ta amsa mata da sauƙi, tun ɗazu bata farka ba. Allah ya ƙara sauƙi. Kin kira daɗi? Eh, ya ce yana hanya. Daidai nan Rabi ta fito daga ban ɗaki ta ce sanda zuwa, dan ita bata san Amra ba. Wani matsiyacin kallo Amra ta watsa mata ta ce wannan fa Anti Rabi ce matar daɗi. Iman ta amsa mata. Tsaki ta ja ta ce to me ya kawo ta nan kuma? Kai Anti Amra menene haka? Ban gane ba. Ai ban ga amfanin zuwan ta nan ba saboda ba mu gayyace ta ba. Anti Amra ki daina abin da kike yi, duk da ba mu gayyace ta ba amma ta yi mutunci ta zo kuma har ta zauna da mu. Idan da ba dan tana nan ba ni ma da kin zo kin tarar an bani gado saboda tashin hankalin da na shiga ɗazu. Daga haka ta fice daga ɗakin. Ta bi bayan Anti Rabi ta ce anti dan Allah ki yi haƙuri da abin da Anti Amra ta yi miki. Babu komai Iman. Daga haka Iman ta zauna a kusa da Anti Rabi suka ci gaba da hira. Ta bar Amra a ɗakin mama da ke kwance kamar gawa. Amra ganin Iman bata dawo ba ta leƙa ƙofar ɗakin tare da kiranta. Ta ce wa Anti Rabi bari na je na ji me ke faruwa take kira na haka. Dan ta nufi ɗakin mama ta tarar da Amra ta ce anti gani. Kallonta ta yi ta ce menene wani gaki kin tsaya min ƙiƙam. Dalla malama zauna. Bata ce ufan ba ta nemi waje ta zauna. Amra ta ce ke wace irin marar hankali ce Iman? Mama tana cikin wannan halin ne har zaki samu lokacin da zaki rinka hira da wata? Watar ma kishiyar mahaifiyarmu? Gyaɗa kai Iman ta yi ta ce Allah ya baki haƙuri Anti Amra, amma Anti Rabi babu abin da ta yi miki kar ki zage ta. Galala Amra ta bi Iman da kallo ta ce kin kuwa san abin da kike faɗa kuwa? Gyara zama ta ce tabbas na san abin da nake faɗa mana, saboda da ban sani ba ai ba zan faɗa ba. Kar ki so ki ga yanda matar nan ta tsaya bisa gwiwoyinta wajen ganin na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Tabbas yaro man kaza, ke baki san makirci irin na kishiyar uwa ba ko? Ko ke Anti Amra ba za ki faɗa min menene makirci ba ko kuma ya ake yin sa ba, domin wallahi ko ke sai dai ki kwas a gurina. Sannan abin da Rabi take yi ba wani makirci ba ne, tsakaninta da Allah take yin sa. Kallon mamaki Amra take yi wa Iman ta ce eh babu shakka an wanke an baki kin sha, dole ki ce haka mana. To bari ki ji in faɗa miki, tun wuri ki nutsu ki shiga hankalinki. Kar ki kuskura mama ta tashi ta tarar da ke kina aikata irin wannan kuskuren. A shirye nake mama ta san na bar irin tubar da ta ɗaura ni a kai. Kuskuren da na yi a baya ya ishe ni wa'azi, yanzu ba zan ƙara wani ba. Ta juya ta bar ɗakin, ita ma Amra bin bayanta ta yi cike da ɓacin rai. Ta figi motar Amir sai gida. Sosai Iman ta ɓata mata rai da wannan maganganun. Tana isa gida ta Da Idris ya tafi. Ai kuwa ta ɗauki alwashin sauke gaba ɗaya haushinta akan Amir ɗin. Ɗaki ta shiga ta cire kayanta ta yi wanka tare da yin sallah ta kwanta sai barci. Ko abinci bata bashi ba ta sha barcinta sai washe gari ta tashi. Yau kam jikinsa ya yi sauƙi domin har ya fito falo ya zauna. Can sai ga Amra ta fito ya ce, ke yanzu tsabar iskanci abinci ma baki bani ba jiya dan kawai kin ga bani da lafiya? Sai da ta bari ya ƙare magana sai ta tuntsire da dariya ta ce, kai dai ka ji da aljanun da suka takura maka. Kicin ta wuce ta fara haɗa breakfast sai da ta gama kafin ta zubo masa ta kawo masa. Ganin ya bar falon sai ta saka dariyar mugunta kafin ta nufi ɗakinsa. Ta tarar da shi zai shiga wanka ta ce, ga breakfast ɗin can a falo. Da to ya amsa mata kafin ya shiga wanka. Sai da ya gama wankan ya fito falo ya zauna domin cin abinci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan